Ta ce ba ɗan jam'iyya ba ne, ba wani abu ne ake magana cewar akwai sunaye da ake gabatarwa da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ba kwana 30 kafin zaɓe ne. In aka gabatar ba sunan mutum, shine zai zamo ba ɗan jam'iyya ba? Ai na san yana da katinsa na jam'iyya.
Ba shi da wani kati na jam'iyya kafin lokacin. Ai su idan ka fahimta, dillalin ma maso da Kwankwaso kenan. Ai babu annoba a siyasa ta Najeriya irin Kwankwaso. Ai Kwankwaso, na rantse maka da Allah, a siyasa da ka je kai abota da Kwankwaso ko ka zama yaron Kwankwaso, wallahi kwara kura a jeji ka je ka ce ita ce uwar gidanka, sai ya fi maka alheri.
Saboda?
Saboda ita in dai za ka ringa kawo mata ɗan abin da za ta lasa, ba za ta cinye ka ba. Amma Rabi'u Musa Kwankwaso, ko shekara 100 kai da shi, ina targeting ɗinka, duk abin da ka samu ko in ya ga za ka girme shi, wallahi sai ya yaƙe ka. Haka nan ɗabi'ar Kwankwaso take, haka nan ɗabi'ar yaransa take.
Amma wannan fahimtar
Ba wani fahimta. Duk mutumin da ike Najeriya ya san Kwankwaso annobar siyasar Najeriya ne. Ya san Kwankwaso mutum ne shi da sai dai ya yadda a bi shi, amma shi ba zai bi ba.
To kai Na wucin gadi da shi, ta ya zaka iya bada ba'asi a kansa misali?
Yau ina zuwa. To Kwankwaso, Allah ya to ni dan san shi tun lokacin SDP, ka zo ka ce mun wai ban san shi ba.
Eh, ai na wucin gadi ku yi tafiyar siyasa tare ba.
Duk waɗanda To duk waɗanda suka tafiyar siyasa tare sai da musu butulci iyayen gidansu ma, irin su Injiniya Magaji Abdullahi, Allah ya ji rai, irin su Sanata Hamisu Musa, irin su Baba Musa Gwadabe, irin su Abubakar Rimi limamin canji, Allah ya gafarta masa, duk sai da yi musu butulci Kwankwaso. Waye ba zai wa butulci ba? To Obasanjo ma ya masa butulci da i mai da shi ɗansa, i bashi minista, i menene, ba abin da bai masa ba. Kai, bari in gaya ma, Kwankwaso, duk wannan ya haɗa hanya da Kwankwaso, wallahi daga ƙarshe sai ya sa ƙayoyin addu'a a inda zaka taka, domin ka taka ka zama gurgu, yi dariya, ya tafi ibakka, saboda mugunta irin ta Kwankwaso. Kuma sannan duk wanda kake gani tare da Kwankwaso, wallahi tallahi ba shi da aƙida ta kirki. Ko ina da aƙida ta kirki, idan yanzu sai ya lalata mu aƙida. Yanzu duk yaran nan da kake gani, ya mai da su marasa mutunci, ya mai da su ɓarayi, ya mai da su watan ba zai yi mu'amala da kai ba idan ya ga kai ba ɗan shaye-shaye ba ne. Idan ya ga kai ka san kanka, ba zai mu'amala da kai ba. Ya fi so ya ɗebi wawaye marasa basira, inda duk inda ice musu su yi za su yi. Wannan shine illar Kwankwaso. Duk yaran nan da ka sani suka zama ɓarayi da ana rushe masallacin Idi, billahi Kwankwaso ne i ba su umarni.
Ya ba su a gaban ka kenan?
Mutumin da i faɗa ice idan sun yi hawa 10 dan uwarsu sai ya rushe. So nawa ina faɗa wannan? Ya zo kuma ban da hauka da rashin ta ido da ganin ƙyashi da rashin mutunci, gwamnati kwananta 3 ba a miƙa 'yan majalisa sun tantance wannan doka ba. A'a, za mu yi kaza, za mu yi kaza, a tara kwamishinoni, sannan a je a tara 'yan majalisa a miƙa musu, ya kuka gani? Saboda mugun nufi, kwanan gwamnati 3 izo i wannan ta'addancin ga al'umma mutanen Kano. Wasu sun tafi lahira saboda bakin ciki, wasu ciwon zuciya ya kama su, wasu stroke ya kama su. Haka suka ringa faɗa Allah suna kuka suna, "Ya Allah, duk wanda aka cuta, Allah ka ce za ka bi kadinsa ga abin da aka cuta." Ya ce ƙwarai, domin Ubangiji ni ne fa'alu ma yuridu. In Allah da zan saka muku. Mutanen suka tafi Maka, suka je gaban manzon Allah, gaban ɗakin Allah, suna, "Ya Ubangiji, gwamnatin Kwankwasiya ta cuce mu, Allah ka bi mana haƙƙinmu." To wannan haƙƙin da addu'o'i shi yake bin wannan gwamnatin. Dole wannan gwamnatin ta lalace, ta ɗaiɗaice, saboda menene? Mutanen kirki suna nan suna ta la'anta ta, suna tsine mata albarka. Duk mutumin da isan kansa mutumin arziki ne shi, mutumin kirki ne shi, ba zai ji tausayin 'yan Kwankwasiya don gwamnati ta kubuce musu ba.
Amma kwamanda, kai musu adalci, tunda kafin ma a zo ga jallin rantsar da gwamnan nan, sun baiwa waɗanda suke irin wannan wurare shawarar cewa wuraren nan fa da aka yi badakalar filayen nan, aka yi yanke-yanke da menene da suke faɗi cewar an yi na ba daidai ba, aka yi kashe mu raba akan waɗannan filaye, aka ba su suka yi gini wai akan tubalin toka.
Yanzu idan wannan, in akwai ɗan ta'adda a demokuraɗiyya a Kano, Kwankwaso ne ɗan ta'adda farko a demokuraɗiyya. Idan ya zo ya ce Ganduje ya yi yanke-yanke, wa iyanka kabarin raka waɗannan benaye da aka yi? Kwankwaso ne. Wa iyanka watan gidajen ma'aikata Na Daula Hotel, su Aljazira, su wane ne, su wannan gidaje da sauransu, har gidajen wasu mutane na gwamnatin, wa iyanka ibayar? Kwankwaso ne. Wa iyanka daga Ƙofar Mata zuwa gidan rediyo wajen hauren gadagi, wannan hawa uku hawa biyu da aka yi, Kwankwaso ne iyanka shi. Wa iyanka daga Ƙofar Famfo zuwa Ƙofar Kabuga nan jikin tsohuwar BUK? Kwankwaso ne aka yanka aka wannan gidajen mai da gidaje hawa ɗaya hawa biyu biyu. Idan ɗan ta'adda ne na siyasa a ta'addanci, Kwankwaso shine ɗan ta'addan farko, ba Ganduje ba.
To amma
Saboda Ganduje an raina masa wayo, amma ka san tsarin tsana zuwa tsarin
idan lura da a lokacin yawan mutanen da suke a rayuwa a wannan lokacin ba su kai rabin ma waɗannan da ake rayuwa da su a yanzu ba.
A to, ko da kafin a haife ka, Najeriya da miliyan nawa ce?
To kuma yanzu a lokacin ba bunƙasa jiha aka yi ba, aka shigo da al'umma
Sai ka ce kuma sai ka ce a to shikenan, shi ya bunƙasa jiha, mai isa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba zai ci gaba da bunƙasa jiha ba? Tsarin mulkin da iba Kwankwaso i wancan shine tsarin mulkin da iba Ganduje yi wannan. Amma mutanen nan saboda baƙin ciki da ganin ƙyashi irin na Kwankwaso, suka zo suna surutun banza, surutun wofi, wai an masallacin idin, masallacin idin da ake fashi da makami, ake sai da ƙwaya-ƙwaya, ake tara matan mutane, ake musu duk abin da za a yi musu a nan filin idi, aka mai da wajen gari. Kai, mutanen da suke cin abinci da masu ɗauri da masu ɗaurawa da masu saukewa da masu ɗorawa, mutum 100,000 nawa suke cin abinci a wajen? Masu wankin mota mutum dubu nawa suke cin abinci? Yau gashi an hana su. Yau gashi ta'addancin ya komo. Je ka ƙarfe 8 zaka ga yara sama da mutum 500, kayan shaye-shayen ake sayarwa, ana kashi, ana iskanci kala-kala a wajen. Waye ijanyo? Kwankwaso. To shi dama ya fi son haka, ya fi son 'ya'yan talakawa su lalace. Sannan mutane ne wanda suke koya 'ya'yan talakawa tarbiyyar banza, tarbiyyar wofi. Sun bijire wa iyayensu. Su da kansu suka ce su ba wanda suke gani sai Kwankwaso kawai. Wani ma da yake wawa ne galhanga ta yi ce yau Kwankwaso zai fita daga musulunci, shi ma ya fita. To ai kafin shi Kwankwaso ya fita, kai ka fita domin ka ambata. Don haka sai dai ka komo musulunci. Amma ba gaira ba dalili, Kwankwaso waye ne bai ciwa mutunci ba?
Wai kwamanda.
Ya ciwa malamai mutunci, ya ciwa 'yan kasuwa mutunci, ya ciwa talakawa mutunci, ya ciwa duk wani mutum da ka sani a Kano mutunci. Wai sai yanzu saboda rashin kunya nan kace da 'yan izala masu dangalallen wando, wa i mutu wa i farko. Yau sai gashi ka je wai kana neman su balalahun su zo su cece ka, su Kabiru. Bayan ka gama cin mutuncin mutane, ka ce mutum idan ya zo hau kan mumbari i zazzage ku, sai kun hau kan mumbarin siyasa kun kutuntume shi. Haka nan tarbiyyar ka take.
To amma ya za a yi mutum Dan misali yana malami kuma sai ya afka wa wanda yake siyasa, tunda ai siyasa ta ɗan siyasa ce, shi malami ai sai dai wa'azi ya nusa.
Haka nan kuma ya koya wa mutane. Ina zuwa, wani tsarin mulki ne ya ce siyasa ta 'yan siyasa ce? Mu dukkanmu nan siyasa shiga muka yi ko da mun gata, amma ba dan ta yi daidai da mu ba.
Eh, amma Eh, amma kuna amsa sunan 'yan siyasa, ba wai malamai ba.
Eh to muna amsa suna Malami haramun ne ya shigo siyasa? Fasto ina zuwa, fasto nawa ne ya shiga ya zama gwamna a ƙasar nan, a kudancin ƙasar nan?
A mumbari ba. Ai wataƙila sun sanya riga irin ta siyasa.
To dan haka su malamai dan me ba za su shiga riga ta siyasa ba? Mutanen banza ma sun zo sun shiga rigar siyasa suna iskancin su yanda suka ga dama a siyasa. Ballantana malami da zo ce qala Allahu qala rasulu, ɗiban dukiyar mutane haramun ce, cin amanan mutane haramun ne, ayi kaza haramun ne, ayi kaza haramun ne.
Suke ganin haka ya kamata malami ya tsaya.
Wallahi yana To wallahi in ya shiga siyasa sai ya fi faɗa a ji. Shi yasa kaga nake goda Malam Ibrahim Khalil da ishigo siyasa, saboda ko ba komai za su fito su yi adawa ta kirki wacce za su taimaki addinin musulunci. Amma su malaman sun ja da baya saboda suna jin tsoron siyasa ta koma hannun mutanen banza. Ka san siyasar ƙasar nan kashi 90 tana hannun mutanen banza, kaɗan ne irinmu take hannun mutanen kirki.
Yanzu jam'iyyar ka ce fa ke da mulki a mataki na ƙasar nan da kuma mafi akasarin jihohin ƙasar nan.
Gaskiya ne.
To kuma ka yi kuɗin goro ka ce duk haka tafiyar taku take kenan.
To aje haka 'yan siyasa suke. 'Yan siyasa masu kirki ba su wuce kashi 10 ba a ƙasar nan, ba su wuce kashi 10 ba. Shi yasa muka ce malamai su shigo siyasa su daina jin tsoro, ɗaliban ilimi su shigo siyasa su daina jin tsoro, saboda dan a samu canjin da ake buƙata. Yanzu kamar irin su Kwankwaso, mai amfanin Kwankwaso a siyasa? Kwankwaso ya zama annoba a siyasar Najeriya, ya zama annoba a siyasar watan jihar Kano, ya zama annoba ga al'ummar jihar Kano a siyasance. Saboda menene? Banda kansa ba abin da yake so.
Sannan duk tsarin da za ka yi da Rabi'u Musa Kwankwaso, idan ba buƙatar ta ce a gaba ba, billahi da zai sai ya rushe wannan buƙatar. Duk ilimin ku, duk basirar ku, Kwankwaso ba zai yi da ku kawo masa shawara ya ɗauka ba, sai dai shi ya kawo muku shawara ku ɗauka akan dole.
Akwai misali?
Misalai ga sunan da dama, da dama ga sunan misalai. Sai dai idan mun faɗi wasu, ba za mu iya faɗan wasu ba. Yanzu in baka misali, ai jama'iyyar nan NNPP ai ba tasa bace, amma da ya shigo gaba ɗaya sai ya hallaka duk waɗanda suke cikin ta a siyasance. Ya zama shine ubanta, shine uwarsa. Duk kuɗin fama-famai da aka sayar ana zargin duk yana wajensa, bai ba uwar jama'iyya ba.
To ai an ce ba wanda ya kai shi ƙarfi a cikin jam'iyyar.
Hankaka. Babu wanda ya fi shi ƙarfi Yanzu kuma babu wanda ya fi shi lalacewa a cikin jama'iyya.
Magoya baya.
Ai shi yasa ma suka dakatar da shi, kuma nan gaba ma korarsa za su yi. Dan ya sun ce su ya lalata musu jama'iyya. Sun yi jama'iyyar su shekara 10. Kai, bari in gaya ma, Kwankwaso sai ya rasa yadda zai shiga a siyasa. Yanzu ba na ji a teku ina cewa ina kiran su su zo su haɗe ba da Obi.
Ya, amma ai sun ce duk ba sa ciki.
Su zo su haɗe. Ƙuri'ar gaba ɗaya nawa ce? Miliyan 12 ce. Sannan su haɗa ta ta wannan kalan ta Kwankwaso miliyan 1, miliyan 13 kenan. To shi kenan.
Ƙuri'a miliyan 1 yanzu ka kalle ta a matsayin kale.
Wallahi kale ce. Billahi azim, yanzu aka sake zaɓe, na rantse maka da Allah, ko 300,000 ba zai samu ba.
Ya kake ganin bayan baka san
Ai mutane an yi iska, bindin kai tsuliyar kaza ta fito. Don haka ba mai sake yarda da magana Kwankwaso. Yaudara ce ta siyasa, ƙarya ce ta siyasa. Ai Kwankwaso a siyasa balan-balan ne. Ka san idan ka tashi kan ka hura ta a haka zaka muke ta a hannu, amma da ka hura ta sai ka ta zama kamar masaki. To da zarar tsautsayi ya zo, wani tsinke cek, sai ka ji ta ce bam. To haka Kwankwaso yake a siyasa.
Fahimtar kwamanda
Kwankwaso ai ba fahimta ta ba, fahimtar kowa. Mutanen da ba su da mutunci a siyasa, marasa kunya a siyasa, marasa ta'ida a siyasa, ba sa ganin girman iyayensu. Duk abin da ka sani za su yi na ta'addanci a siyasa sai sun yi. Kaga sun masu Lami ta'addanci a siyasa, sannan sun zo sun wa Pantami ta'addanci a siyasa, sun wa Aminu Wali ta'addanci a siyasa, sannan sun zo sun wa matar darakta DSS ta'addanci a siyasa. To ni ma jiya sun mun ta'addanci a siyasa a Abuja a Airport.
Kamar ya sun ma?
Yawwa, saboda ka san idan mutum yana zaune a VIP, to dukkan airline ɗin, idan airline ya sauka za a yi boarding, za su zo su karɓi tiketan ku su yayyage muku tun a cikin VIP. Idan kun zo babu ruwanku da bin layi, sai ku zagaya. To da suka zo sai suka tarar da ni, ni kaɗai ne a VIP. Sai suka ce, "Kwamanda, tun da kai kaɗai ne, zo mu je a yage maka."
Su ma'aikatan jirgi?
Su ma'aikatan jirgi na MAS. Aka je za a yage mun, shi kenan, ba wanda zai yage maka dan kaza kaza na ubanka, wa i mutu wa i farko, zagi da cin mutunci da tozartarwa. Sannan suka ƙwace boarding pass ɗin daga hannun wanda zai yage. Shine wani ya ce, "Kai, da Allah ba mu boarding pass." Sannan suka zo suka ce suka karɓi boarding pass. Bayan na karɓi boarding pass ɗin, haka suka zo, in gaya ma, suka har gilas ɗin nan sai da suka cire min a ido. Zagi ta inda suka shiga ba ta nan suka bata ba. Na farko dai tukunna shugaban ƙasa suka fara lalatawa, suka ringa la'antarsa, sannan suka la'anci Kashim Shettima, suka la'anci Ganduje, sannan ta zo kaina. Bayan sun zo, mai lakuce min hanci ina yi, mai ɗauke min hula ina yi. Ka san dama ƴan Kwankwasiyan na dama ɓarayi ne, an koya musu sata da rashin mutunci. To sai na ga an fara dira a aljihuna za a ɗauke min waya. Sai na ce la, dama waɗannan yaran ɓarayin waya ne. Waya ta mai tsada wacce na saya mai tsada, kuɗi da yawa, sai na ga an fara hararta. Sai ne maza wuf, sai na sa hannuna a cikin aljihuna, sai na ɗauko wayata na riƙe. Zagi kala kala da cin mutunci. Sannan Allah isaka wa watan wani yaro wanda yake zauna a Singa, watan ya taimake ni ƙwarai da gaske, ya taimake ni ƙwarai da gaske. Shi ya zo sai ya ce, "Kwamanda, zo." Ya kare ni, ya ce, "Zauna nan, bara su huce." Na zauna, ya wuce. Ana ce masa Muhammad Dangote, Muhammad Gwate. Allah ya saka wannan yaro da alheri. Watan babansa ya rasu, Allah ya gafarta masa.
Wallahi ya bani gudunmawa ƙwarai da gaske. Sannan akwai Justice Usaina, ita ma tana wajen. Duk cin mutuncin da suka yi mini, ita ta ringa ba su baki tana menene wannan, ku ƙyale mu sai mun ci mutuncinsa. Ashe nan kuma ni ka san ina da 150,000 a aljihuna. Wuf, sai na ji babu 100,000. Sun ɗauke min 100,000, suna so su ɗauke waya. 'Ya'yan iska ne waɗannan yaran. Saboda ba a koya musu tarbiyya ba.
Amma ya zaka ce sun ɗauke? Ka sani ko dai ƙoƙarin tafiya ka ce suka faɗi?
Alhaji, ina za su faɗi a ba'abina? Ina ji fa, ina ji saboda menene sun rirriƙe ni ko ina, kuma mazansu da matansu, saboda an yi gwamnati, gwamnati ta biya musu kuɗin jirgi, tunda wasu su alamun su ma ba su taɓa shiga jirgi ba, tunda 'yan iskan gari ne a siyasa, ba su taɓa shiga jirgi ba. Da wannan jajayen hulan nasu na bokaye na banza da wofi, marasa mutunci, marasa kunya, waɗannan yara.
Amma ka sani ko wasu ne suka ari rigar su suka yi wannan shiga irin tasu da zummar su ɓata musu suna suka
Don Allah, don don Allah ka daina. Sun je kotu ne. To ni ko ba ni na kashe zomo ba, ni ba ni dangantaka da shi da alƙalai. Shikenan sai ku wuce a kaina dan an yanke hukunci cewa gwamnan ku ba shine gwamna ba, shikenan sai ku zo ku daren mun, ku yi mun rashin mutunci, ku ci mutunci na a kasuwa.
Amma ka manta kai ma irin tirar da kake yi wa jagororinsu.
To ai jagororin nasu jagororin banza ne. Ka gaya min mutumin kirki a cikin jagororin a cikin jam'iyyar NNPP. Ban ce babu na kirki ba, akwai na kirki, amma kashi 10, kashi 90 duka tarbiyya ce da Kwankwaso ya ba su. Mutumin da zai zo saboda baƙin gidadanci, Kwankwaso da ike ba gidaje ne, ka zo ka samu aran ma ya haddace Qur'ani ya yi gini, ka ce a ce Allah ya tsine masa albarka. Ka ji rashin hankali da rashin lissafi irin na Kwankwaso. Ka san ba shi da ilimin Arabiya. To wannan yara haka suka yi min jiya. Kuma har yau su ma ma'aikatan masu iya suna da kuskure. Yanzu misali, idan ina da mutane inda aka shiga jirgi, ni ma na shiga cikin jirgi, za a iya rigima a cikin jirgin, a jawo wanda babu ruwansa asara. Da su ma sun san aikinsu, ba za su bari waɗannan yara su shiga jirgi ba. Domin ni hakan da suka yi mini, da a ce a cikin watan wajen da ake zaunawa ne kafin jirgi zo, tuni zan kira ma'aikata. To amma jirgin an riga an yi bodin, cikin jirgi kawai za a shiga. To su ma da sun san abin da suke, ba za su bar su waɗannan gaɓayen yaran su shiga cikin jirgi ba.
A ba biya suka yi ba kamar yadda
Ko biya suka yi, ai saboda security ba za su shiga cikin wannan jirgi ba, sai a bari a kama su, aƙalla su kwana ɗaya, a tuhume su mai dalilin da suka yi haka, suka tada hankali. Ai da su da 'yan ta'adda ɗaya ne waɗannan yaran. Waɗannan yaran da ba sa ji ba sa gani, tatattun cikakkun 'yan iska ne a siyasa. Mutane ne marasa mutunci. Duk rashin mutuncinsu da rashin kunyarsu duka a wajen Kwankwaso suka ɗauke ta.
To kuma da magana muke ta hukunci da aka yi. Hukuncin nan kuma ana magana cewar ma tuni sun ce ba su gamsu da shi ba, tunda an yi musu rashin adalci a ƙasa. Gashi a ɗaukaka ƙara an ƙare musu rashin adalci.
Akwai marasa adalci irinsu.
Tuni gwamna da kuka kara da shi a wannan zaɓe da ma wannan kotu ya ce ya ba wa lauyoyinsa umarni su ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli.
Su ɗaukaka ƙara zuwa kotun duniya. Hague. Ba dai nan ne kotu ba, ko su je kotun ECOWAS.
Ba kwa jin ɗar.